Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Alaƙar Mu, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta, wato Miss Queen. Yanzu wannan labari zai ɗaura. Muna mai baku haƙuri na rashin jinmu na ɗan wani lokaci. Yanzu wannan channel zai ci gaba da kawo muku littattafai kamar yadda ya saba da abubuwa. Idan mai saurare bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Ramziya ta yi kwanar bayan class ɗinsu ta nufa bayan wata katuwar mango tree, inda abubuwan da suke faruwa a cikin rayuwarta ke damunta sosai. Kuka ta fashe da shi lokacin da take tuno abin da ya fi damunta. Wata ranar Friday, Ramziya sun fito school su uku, driver ɗinta bai zo ba. Ta jira shiru, inda ƙarshe ta kira shi yake shaida mata motarta ta lalace. "Ramziya, what is the problem?" Suka ƙura mata ido suna tambayanta. Dan ciza leɓe Ramziya ta yi, "Nothing wallahi, yau Kebi ba zai samu zuwa ba." "What?" Hindatu ta faɗa. "Yes Hindatu, ya ce ya fito motar ta lalace, yanzu haka yana garage." Ta ƙarasa cike da damuwa, tunan Rashid sam ya hana ta hawa keke napep ko mashin sam. "So now ya za mu yi?" "Kamar ya me za mu yi, Hindatu? Ya wuce ta hau keke napep," ta ƙara shi tana kallon su. Su ma zuba mata idanu suka yi. "What?" Ta faɗa ganin kallon da suke mata. "To ni da ke Hindatu ai napep muke hawa. Me zai ci ta dan yau ta hau kawai?" Girgiza kai Hindatu ta yi, Rashid is the problem," Hindatu ta faɗa tana kallon Ramziya da ke kallon ta. Jin yadda ta kira sunan mijin nata gatsal. "Yes, eh mana, na san ya hana ki, but ai baya ƙasar. And in fact in baki hau ba a ƙafa zaki tafi ne?" Nan dai suka tursasa kanta biyo su in ya so su sauke ta. Ramziya jin haka yasa ta amince, kai tsaye suka nufi gate ɗin daidai lokacin Haidar ke danno musu horn ta baya. Hindatu ta yi cike da jaraba ganin Haidar, ta saki murmushi tare da ɗaga mishi hannu. "Guys, kun ga wa muka samu." "Wa?" Samira ta faɗa, dukansu suka juya. Can gefe ya je ya yi parking. "Muje," Hindatu ta faɗa tare da fusgar hannun Ramziya, sanin ba za ta yarda ba in dai ta bi ta ne. "Sake ni, ba za ni ba," Ramziya ta faɗa tana ƙoƙarin cire hannunta, amma sam hakan bai sa Hindatu ta sake ta ba, sai da ta ƙarasa da ita gaban window ɗin Haidar. "Barka da fitowa," ya faɗa yana kallon Ramziya. Suna haɗa ido ta dalla mishi harara, hakan ya sa ya yi saurin ɗauke idanun shi kanta. Ya maida kan Hindatu. "Barkan mu dai zaka ce, tunda kai ma gashi ka fito yanzu," Hindatu ta faɗa tare da murmushi. "Ai kuwa dai," Samira ta bata amsa. "A'a, ya na ga har da Gimbiya ba a zo ɗaukar ta ba?" "Motar ta lalace," Hindatu ta katse shi tare da bashi amsa. Mintsininta Ramziya ta yi, "Ouch," ta faɗa saboda ta ji zafi. "To ku shigo na sauke na rage muku hanya." Jan hannun Ramziya ta yi alamun ta ce a'a, amma sai da Hindatu ta ce ba komai. Ramziya ba yadda ba ta yi ba za ta shiga ba, amma dole suka tirsasa ta gidan gaba suka yi ta surutu, hakan ma sai da suka san yadda za su yi suka riga ta sauka. Tunda suka sauka zuciyar Ramziya ke dukan uku uku saboda tsoro, duk da motar da tinted. Sun yi tafiya mai nisa, carab ta ji ya riƙo hannunta. "Ramziya, why?" Bata ce mishi komai ba sai ƙoƙarin cire hannunta da take cikin nasa. "Please talk to me mana." Nan ma shiru ta yi banda motsi da alamun numfashi ta kan ƙoƙarin cire hannunta bata baka jin komai. Gefen titi ya koma ya yi parking, ya yi locking ɗin ƙofar. "Please let me go, Haidar," ta faɗa da ƙarfi cike da fushi. Sake hannun nata ya yi, jikinta na wani irin rawa. Murmushi ya ganin yadda take ƙoƙarin buɗe ƙofar, duk ta rikice mishi. "Dan Allah dan Annabi ka bari na fita." "In dai kin yarda za ki yi abin da na sa ki, zan barki." Runtse idanunta ta yi don sam bata fahimci me yake nufi da ita ba. Gashi yamma ta yi sosai, kasancewar last paper ɗinsu ne yau a school. Ba su fito da wuri ba, ga yawan kai su Hindatu da ya yi, ba za a jima ba za a kira Magrib. "Me kenan?" ta faɗa tare da waigowa, kallonta yake yana murmushi. "I want to hold you, just wannan kawai, daga shi zaki iya tafiya." "Ba zan taɓa aikata hakan ba wallahi, kuma dole ka bar ni na tafi." Nodding ɗin kansa ya yi tare da ɗan murmushi mai sauti, ya tada motar inda ya shiga yawo da ita, ya fita nan ya shiga can. Ƙarshe har aka kira Magrib, inda Kebi suka shiga kiran wayarta wanda su Alina ke neman ta. An ji ta shiru, hakan ba ƙaramin ƙara tada mata hankali yayi ba. "Dan Allah Haidar, kai ma Allah ka bar ni." Bai amsa ta ba, ta ci gaba da tafiya suna karaɗe gari. Ganin da gaske yake ta fara tunanin amincewa, tana saka tana warwarewa. "Wait," ta faɗa. Ɗan kallonta ya yi, hakan ya sa ta runtse idanunta, duhu ya yi sosai sai dai akwai hasken fitilu da motoci. "Zan yi." Zancen ya zo mishi a bazata. "Really?" "Yes, I will."
Gu ya nema gefen titi ya yi fakin motar, ya gyara zama, ya maida dubansa gare ta. Kai hannunsa ya zuwa nata ya riƙo, duk da tana jin wani iri haka ta haƙura ba tare da ta hana shi ba. Runtse idanunta ta yi sosai, ƙirjinta na bugawa. Tabbas abin da yake damunsa ita ma yana damunta sosai, wanda tunda ta fahimci zai zama matsala ta janye mishi, ta daina hulɗa da shi sam, ko a ɓangaren karatu ne, duk da ya kasance suna karatu tare a cikin makaranta lokaci guda, ta daina ta janye mishi sakamakon wannan mugun yanayin da zuciyoyinsu ke bijiro musu. Shiru yayi yana kallonta, duk da ba sosai yake iya ganinta ba. Yana jin wani irin yanayi duk sanda ya kasance da Rahama, ya rasa why. Sun jima yana wasa da hannayenta yana kallonta yayin da idanunta ke rufe, wani irin feelings take ji a jikinta tun daga kanta har zuwa kafafunta, jikinta rawa yake. A hankali ya soma matsawa gab da ita har suna iya jin numfarfashin junansu. Bata ankara ba ta ji ya haɗe lips ɗinsu guda tare da rungume ta sosai. Ƙoƙarin cire bakinta da jikinta ta soma tana ɗan ture shi, inda a hankali ta fara sakin jikinta saboda yanayin da ta shiga mai wuyar fassara. Ita da kanta ta soma maida mishi martani sosai, ganin haka ya ba shi damar sa hannayensa cikin jikinta inda ya ci gaba da yawo da su cikin especially breast ɗinta. Sun ɗau mintuna sosai a haka sun manta sam a ina suke. Sosai suke tsotsar bakin junansu kamar za su cinye juna, dukkansu a buƙace suke. Ringing ɗin wayarta ne ya fargar da ita, da sauri ta janye, shi ma ya koma mazauninsa inda ya shiga mai da numfashi. "Please ka." Kasa magana yayi ya buɗe lock ɗin motar, ita ma cikin wani irin wahalallen yanayi take mishi magana, da sauri ta buɗe murfin motar ta fita. Ta rufe jikinta na bari ta hau kan titin, ta ci sa'a ta samu Napep ta shige. Wannan rana da ƙyar ta je gida, kusan ta jima rabon da ta ji ta cikin irin wannan mawuyacin yanayin. Haka ta shiga gida, komai daurewa take tana ma 'ya'yanta. Da dare yayi ta shiga wanka, ta sha kuka sosai, da ƙyar take iya kallon kanta, ga wani irin yanayi da zuciyarta ke ƙara bijiro mata, kanta wani irin bugawa yake yi. "Ramziya, Ramziya, Rams." Shiru, kallon juna Hindatu da Samira suka yi suna mamakin a ce wai bata ji duk ihun da suke mata ba. Me ke damunta? San bata ma san ina kiranta ba. "Ta ɓata to mana," Samira ta faɗa cike da mamaki tana kallon Hindatu wacce ke nazarin Ramziya da ke jingine kamar ice jikin bishiyar. Kai hannu ta yi ta taɓo ta wa firgit Ramziya ta farfaɗo daga duniyar tunani da ta nisa ciki. Kallon su ta yi tare da share zufan da ke surfo mata a fuska. "Lafiya kuwa? Me yake damun ki?" Hindatu ta faɗa tana kallon Ramziya da ke sauke nannauyar ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin saita kanta zuwa normal. "Lafiya ƙalau," ta faɗa tana kallon su, ganin yadda suka zuba mata idanu kamar suna so su gano wani abu a tattare da lamarin nata. Sa mayafinta ta yi ta ƙara gogo fuskarta tare da kakkaɓo murmushin dole. Still dai ita suke kallo da mamaki. "Na faɗa muku I am fine wallahi, mu je." Bata jira amsar su ba ta juya ta nufi hanyar cafe ɗin. Kallon juna suka yi, Samira ce ta fisge hannun Hindatu da ke tsaye har wannan lokacin tana kallon Ramziya, suka bi bayanta. Tun kan su ƙarasa budurwar da ta gani ɗazu da Hindatu ke ɗaga musu hannu, inda abin da Ramziya ta tsana bai wuce yadda Hindatu ke mu'amala da mata irin su Amal ba. "Na rasa kamun kai ga iskancinsu, a zahiri suke." Tana nuna musu seat amma Ramziya ta yi ƙememe kamar bata gani ba ta zauna wani. "Ramziya, mu je can." Ganin yadda Ramziya ta harare ta yasa ta ja kujerar gefenta ta zauna tare da ma budurwa alamun da ta zo. "Ita kuma Amal yaushe kuka fara magana?" Samira ta tambaya tare da tsare ta da idanu. "A to help me ask her. Ta cika kwashe-kwashe. Ni ban ma san me ya kai ta hulɗa da Amal ba." Murmushi Hindatu ta yi, "Daɗi na da ku, kun san abu amma sai ku yi ta surutu. Kuna ganin yarinyar nan kun san ai ta haɗu, me ya a ciki dan na ɗan Ni dai ina faɗa miki kiyaye kanki da wannan hulɗar. Kinki banda abinki, me zaki da mace?" Tsaki Ramziya ta ja tare da ɗan jan guntun tsaki. "Ato, ni ma abun Hindatu na ban mamaki, ga maza sannan ga mata, Allah dai ya shirye ki ke kam." Murmushin takaici Hindatu ta yi dan iya kula ta kula da zantukansu sosai. "Look, kowa ya yi abin da yake so, in fact kuma ai duk munafukai munafurci ke hana ku yi ba dan Allah ba. Ni kun ga tafiyata, I don't think zan tsaya a shiga next lecture da ni gaskiya." Tashi ta yi ta ja handbag ɗinta ba tare da ta saurare su ba ta isa gun Amal da ke mata wani irin shiƙiyayyen murmushi, suka bar gun suna kallon su. "Ki gaishe su," Samira ta faɗa da ƙarfi don Hindatu ta ji ta.
Ta koyi sa'a ta juyo ta harare ta. Nan suka zauna suka yi order ɗin drinks da snack. "Sweetie na, why kika bar friends ɗinki? And kamar Ramziya don't like you with me at all ko?" Amal ta yi tambayar lokacin da suka nufi inda motar ta take. "Don't mind them. Mu je, I can't wait." Murmushi suka yi ma juna lokacin da suka ƙarasa motar. "Ramziya, baki ganin halin da Hindatu ke ciki yayi yawa?" Samira ta faɗa lokacin da suka hango Hindatu tana shiga cikin motar. Nodding ɗin kanta Ramziya ta yi lokacin da ta cire bottle ɗin Pepsi ɗin daga ɗan bakinta. Ke ma ai you are not different from her." Kallonta Samira ta yi cike da takaici da mamaki lokacin da Ramziya ta ci gaba da shan Pepsi ɗinta kamar ba ita ta yi maganar ba sam. "Ramziya, what do you mean by that?" Murmushi Ramziya ta yi ba tare da ta bata amsa ba. "Amma Ramziya, a yi maganar gaskiya, kin san duk iskanci na da bin maza bana lesbian ko?" "Well, ban san wannan ba. What I know shine in dai kana iskanci kawai kana yi, that's it kawai." Murmushi Samira ta yi. "Well, I don't care. Abun da na sani shine duk abin da nake laifin Sa'ad ne. Da yana bani lokaci na yadda ya kamata, maybe da I won't be doing this. And ke ma ina son miki magana, me yasa ba za ki ba Haidar chance ba?" Ta faɗa cike da I don't care attitude ɗinta. Ba za ki gane ba ne. Ni kaina it's not like I'm a stone ko I don't feel." "Yes Samira, I feel. Amma ya kuke so na yi da na ji daɗin na kwashe zunubi mai yawa fa?" Kallonta Samira ta yi tare da juya idanunta don tabbas gaskiya Ramziya take faɗa, but she cannot control it ne kawai. "Well, ba ki so bane, if not ga Haidar, he is rich and also handsome, yana bin ki kina wani jan aji, ke ga mai miji, bayan everyone know who is Rashid. Anyway, is your choice." "Yes, yeah, I know. Naji. Still zan ci gaba da zama loyal wife. I don't want to do anything da zai yi affecting ɗin future ɗin yarana ko tarbiyyar su insha Allah." Dariya Samira ta tuntsire da shi mai ɗan sauti. "Alright dear, let's see how much longer you can hold what is between those legs. Inda rabon ki wasting youth ɗinki, who knows, but ni kam no, I will enjoy my life to the fullest." Tashi Ramziya ta yi don san bata enjoying ɗin hirar tasu. "I think zan koma gida. The school is boring today." "Yes, ni ma abin da nake tunani kenan. Let's go," Samira ta bata amsa lokacin da ta tashi ita ma. Tashi suka yi har zuwa bakin mota, anan Samira ke nuna mata sabuwar motar da Sa'ad ya siya mata. So ta yi ta taya ta murna, inda ita ma ta bi Kebi na gun kasancewar ta mai text tun fitowarsu kuma bai da nisa, tuni kowa ya kama gabansa. To masu saurare, a nan za mu dasa aya a wannan shiri namu, sai kasance da mu a shiri na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. Ga dai Ramziya, ga kuma Haidar, ga kuma Hindatu da Rashid. Kuma ta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shirye mu kan lokaci da mun ɗaura. Mun gode.